To, gaskiya tun farko-farkon da aka soma maganar ba da lasisi na FM a Najeriya, akwai mutane waɗanda suka nuna sha'awa kuma muka shiga cikinsu, kuma aka nemi lasisi, aka sami lasisi. Abu ne wanda yake na haɗin gwiwa tsakanin tsarin mu a tafiyanmu da kuma waɗansu 'yan kasuwa wanda suke a jihar Kano. Amma dai duk abu ne wanda yake aka yi shi bisa ga tunanin tsari mai kyau wanda zai tafiyar da al'amura da suka shafi yaɗa labaru, musamman a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Alhamdulillah, mun yi maganganu da shugabanni waɗanda muke tare da su akan mallakar wannan wuri, da kuma mun yi magana da shugabanni waɗanda za su tafiyar da wannan gidan rediyo na cewar wannan gidan rediyo ya kasance gidan rediyo ne wanda yake mai matuƙar daraja, kuma su yi abin da ake cewa adalci, wanda muke cewa a yi kuma wanda muke yi. Ba gidan rediyo ne za a ci mutuncin mutane ba, ba gidan rediyo ne wanda za a ɓata waɗansu ba, ba kuma gidan rediyo ne wanda yake zai yi wasu abubuwa wanda suke na zubar da mutuncin ko gidan rediyon ko wani mutum ko ƙasa ko waɗansu abubuwa ba. Gidan rediyo ne wanda yake muna sa rai zai ƙarfafa gwiwar matasa da sauran al'umma su yi ilimi, su nemi sana'a, su riƙe kansu, su fahimci kansu, su yi abin da yake za a yi alfahari da su a gidajensu da unguwanninsu da ƙasa ma gabaki ɗaya. Wannan shine tun asali abin da ya sa aka kafa shi. Dukkanin dai abin da aka yi, an yi tsari mai kyau wanda yake in Allah ya yarda wannan gidan rediyo zai zama ya sha bamban da gidajen rediyo da suke jihar Kano ko da sun kai 100.
To, Sanata Kwankwaso, wasu na ganin gidan rediyon dama ce ta ko faɗa isar da wani sako na siyasa, musamman cece kuce na kalamai ga wasu waɗanda ake ganin kamar ba kwa ga maciji da su a siyasa, wanda hakan kamar zai tauye wasu daga cikin 'yan siyasa haƙƙi saboda ba sa tare da ku. Shin me za ka ce game da wannan shi ma?
Tauye haƙƙi, shi maganar faɗar ra'ayi, duka gidajen rediyon da suke jihar Kano nan ko ƙasar nan ko ma wani guri har da BBC a ciki, duk abin da nake son in faɗa na tabbata ina da damar da zan faɗe ta kafin a yi wannan rediyo. Saboda haka ni a gurina, ni kankin kaina da siyasata, ni na ganin wannan gidan rediyo babu wani ƙwaran bambanci da zai kawo, domin babu gidan rediyon da na ce zan magana aka ce ba zan ba. To saboda haka zancen ma an yi wata gidan rediyo namu na Kwankwasiyya ko na Kwankwaso yana da hannu a ciki, ko abokan Kwankwaso 'yan kasuwa suna da hannu a ciki, duka ni a kankin kaina ba shi da wani muhimmanci. Da yawa mu muna yin abubuwanmu ne tsakani da Allah.